Dai waƙi ba mu gansu tun da Muhammad Mustapha da Ali Zainal Abidin Mustapha da Ruhullah Zai Mustapha. So da shi baban nasu ma, shi ma tun lokacin waƙiya so ba mu Allah bai sa mun ƙara haɗuwa ba, ba a gansu ba dai a taƙaice. To ko sun yi shahada ne ko ba su yi shahada ba, so Allahu a'lamu, Allah shi ya bar mu kansa sani. Sai dai muna fatan in suna raye Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana su, kuma sun yi shahada ne Allah subhanahu ta'ala ya karɓi shahadansu. Ina farin ciki, especially yaran, Allah subhanahu ta'ala ya cika musu burinsu, ina alfahari da su. Shi ma dakta na tabbata Allah ya cika mishi burin shi, saboda shi kullum yana cewa zai yi so da Ali tun yana ƙarami. Watan shi ya taso yaro ne wanda baya son hayaniya. So watan bai cika son hayaniyan mutane ba, yana da ɗabi'a kamar na babansa. Watan ko da unguwa zan je, ɗabi'a na yaro ai yana cewa zai bi maman shi. To lalle shi Zainal Abidin yana zama da likita ne a gida, sai dai in tafi da ƙanin shi da yayyin shi biyu. Shi ya kumance shi shi kaɗai ya zauna. Watan in akwai wani moto ne aka siyo mishi ya ɗan kwance, wani mataccen rediyo ne ya gani ya ga me yana da wannan kwance-kwancen abubuwa ya gyara tun yana ɗan ƙarami. To kuma alhamdulillah Zainal Abidin ya kasance shi yaro mai ƙoƙari. Watan na gode wa Allah, watan in fact shi tun daga nursery, irin ana nursery 1, 2, 3, shi gaskiya ma shi tun daga 2 aka ce shi kenan zai tafi primary 1, kuma bai yi primary 3 ba. Shi koyaushe double promotion ake mishi. Zainal Abidin na da ƙwaƙwalwa lalle.
Wato shi shugaba ne a wajenmu ta janibobi da dama, saboda ko ba komai yakan ce mu yi, mu yi, mu bari, mu bari, saboda ya kasance ya fi mu sanin waɗansu abubuwa musamman na rayuwa. Saboda haka ya san illolin wannan, ya ce mana ku yi kaza ko ku bar kaza, yana da kyau ko bayi da kyau ko wani abu nan. Saboda haka muka ɗauke shi a matsayin shi shugaba ne a wajenmu.
Ali Zainal Abidin gaskiya kowa ya san shi da tausayi da kuma ibada da kuma aiki tuƙuru. Don shi gaba ɗaya rayuwar shi ma ya ba da ta ne ma yi ma addinin Allah hidima gaskiya. Baya da wani lokaci nashi, sannan baya da wani abu da yake nashi ne. Komi na Allah ne mai da shi, komi ne ya mai da shi na gwagwarmaya na yi ma aiki da kuma yi ma addinin Nabi hidima. Saboda haka Ali Zainal Abidin kuma yana da ibada sosai sosai shi ma.
Kanan a gida tun da ya gama secondary school, to irin karatun da Zainal Abidin na ji abokanan shi sun ce ya yi haka a kwamfuta, suka ce yana da yawa sosai sosai. Wato shi Zainal Abidin gaskiya yana da ƙwaƙwalwa, alhamdulillah. Kuma yaro ne mai kunya wanda abin duniya bai shafe shi ba. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da mu neighbors ɗina haka, wata yarinya ta ɗan shigo ta ɗaukan mun kaya haka. Watan yaron maganar da ya gaya mun har gobe ni iya mun amfani, ya ce mun, "Haba anti, me duniya, ki ƙyale su, kin fi su." Koyaushe zaka je yana cewa me a duniya, yana da tausayi. Akwai kalmar da ba zan taɓa manta ba, kullum Zainal Abidin yana gaya mun Allah ya bashi kuɗi ya sai mu sistoci mota, especially sistocin Gyallesu da muke tare, ya sai musu mota. Ya tsani ya ga sista mace da 'ya'ya watan biyu uku a hannunta, yana tausayawa. In ya san mijinta ya dinga faɗa kenan.
Ta ɓangaren ɗabi'u, gaskiyan al'amari shine shi ma Zainal Abidin kamar Ruhullah, duk wanda ya mu'amala da shi sai ya gane cewa ya yi mu'amala da mutum. Saboda Ali Zainal Abidin wato ko da matashi ne za a iya ganin shi yaro, amma gaskiyan al'amari shine Ali babban mutum ne. Saboda duk wanda ya mu'amala da shi, kowane irin mu'amala ne, ba za a taɓa jin an zo ana complain ɗin cewa na mun yi alƙawari da shi ya saɓa mun ko wani abun nan ba. Sannan kowa ya san Ali, ya san mutum ne haziki wanda a kullum burin shi shine yaya za a yi, me za a yi, me ake so a yi, me shugabanmu yake so a yi, me jagoranmu yake so. Babban buƙatan shi shine biya ma jagoranmu, wato jagoran harka islamiyya, ya cika mishi burinsa. Wannan har kawo izuwa yanzu wannan shine babban burin Ali Zainal Abidin. Sannan kuma bayi da fata, bayi da burin da ya wuce kare jagoranmu.
91 aka haife shi February. February nan Zai cika su 25. 20 ga watan Fabrairu an haife shi kuma cikin Sha'aban. Sha'aban 12 ga Sha'aban na haife shi.
Da ya bari, ya bar abun da za ka iya koyi ne da shi, musamman ma abin da ta fannin wurin aiki, wurin yi masu Sayyid hidima. Yana son Sayyid sosai a zuciyar shi, sannan kuma yana hidima ma Sayyid kamar ba gobe. Ya aje wani lokaci nashi ba.
Babu Ali Zainal Abidin. To gaskiyan al'amari shine kuka, mukan yi kuka sosai, kukan zuci da kuka a fili ma mukan tuna, musamman wasu lokuta da za mu yi abu sai mu tuna da yanzu yana nan da ya mana kaza, da yana nan da ya mana kaza. So ba zai iya misaltuwa mu kwatanta baƙin ciki ko wani hali da muke shiga sakamakon rashin wannan bawan Allah a tare da mu ba.
So gaskiya akwai wani abu guda ɗaya da nake tuna Zainal Abidin wanda shi ɓangaren da ya ɗaukan mun kenan, watan duk inda nake na ɗauki waya na ce Zainal Abidin ko flashin ne mishi zai kira ni ya ce anti yaya, Hajiya anti, shi yana min kirari daga ya gani zai ce Hajiya anti maman baƙaƙe, saboda akwai wani ɗana Ahmad da nake so to baƙi ne, to sai dinga tsokana na su maman baƙaƙe, in ce to sannu da farare maman Lulu, Ahmad ɗin ma Lulu ne. Su ɗari in Zainal Abidin ya gani har ya saba ma abokanan shi da kowa ka ji ana Hajiya anti, Hajiya anti. So akwai wani girmamawa da Zainal Abidin ke mun, duk inda nake na kira shi ya ce Hajiya antiya, to duk abin da nake so zai kawo. Ba zan taɓa manta mun tafi yawon rabon abincin tattaki da malama, mun je hanyar Jos mun dawo, so za mu wuce kuma Husainiya don mu yi aikin na gobe. To sai na kira shi a waya na ce Zainal Abidin za mu biyo ta Gyalle su, don Allah ka zo bakin Banadin kun dafa abinci, ya ce na ce don Allah ka kawo min abinci. Wallahi mun zo mun same shi a kan mashin a bakin Banadin ya kawo min abincin.
Ya yi alƙawari zai ɗauki nauyin mu in dai yana raye ba za mu sha wahala ba.
So ko da na ce Zainal Abidin ina son tuwo, to ba zai yi ba, amma zai matsa ma ƙanin shi. Confirm kamun da na tabbata Zainal Abidin za a yi min. Zai sa ya ce ku je ku yi wa anti kaza anti kaza, saboda shi ya taso kaman ba shi da ƙwari, ƙanin shi ya fi shi juriyan wahala. So amma lalle ina tuna wannan. Duk a cikinsu shine wanda nake iya buga ƙirji, duk inda nake zan ce a yi min kaza. So insha Allah za a yi min kaza. Kuma Zainal Abidin shi ya kasance yana da tausayi, shi ba a dukan ƙannin shi, ya shagwaba su, especially akwai wani Usaini ya shagwaba shi inda baka zata. Shi yana da bambanci da wan shi Muhammad da Ruhullah, su suna duka, suna faɗa, suna faɗa sosai, su suna tsawatarwa, shi kuma baya iya tsawatarwa, yana son ƙannin shi sosai sosai.